Gaskiya da na ji wannan labari maras daɗi da ya faru a Kano a Juma'ar da ta gabata, raina ya ɓaci sosai. Labarin ya kada min zuciya matuƙa. Ni kaina ina nuna ta'aziyya ga iyalan marigayiya Ummita da jajjantawa mutanen Kano saboda wannan babban rashi. Kana ina yi Allah wadai da wannan babban laifin da wannan Basinin ya aikata. Duk wanda ya karya doka ya kamata a yanke masa hukunci bisa doka. Ina cike da imanin cewa hukumomin shari'a na Najeriya za su hukunta shi bisa doka yadda ya kamata bisa wannan babban laifin da ya aikata. Haka kuma na samu labarin cewa ƙungiyar Sinawa 'yan kasuwa a Najeriya, wato The Chinese Business Community Association of Nigeria, ita ma ta bayar da sanarwa don jajjantawa iyalan Ummita tare da yin Allah wadai da laifin. Amma abin da nake so in jaddada a nan shine yawancin mu Sinawa masu kirki ne da kiyaye doka. Muna mutunta dukkan abokanmu na Najeriya, muna kuma girmama al'adu da dokokin ƙasar ku. Ba dukka ne aka taro aka zama ɗaya ba. Allah ya jikan Ummita, Allah ya gafarce ta, ya sa ta huta. Ubangiji Allah ya kare dukkaninmu daga irin wannan masifa. Allah ya ƙara danƙon zumunci a tsakanin Sinawa da Hausawa.